Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatuhu. ‘Yan uwa, abokai, kowa da kowa, Nijar da Najeriya, a duka ƙasashen musulmi, da fatan kun tashi lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ina muku kyakkyawan fatan alkhairi, barka da safiya, barka da warhaka. Wato za ni bayani ne a tau shawara a matsayina ɗan Nijar mai kishin Nijar, kuma a matsayina ɗan uwa ga Najeriya, arewacin Najeriya. Za ni bayani akan maganar buɗe iyakan Nijar da Najeriya, sannan in dawo maganar wajen Bazoum. Wato ni dai a nawa lissahi, a nawa tunani da na tsaya na nazari, shi dai Macron mai ƙasar Faransa, shi da Ahmad Tinubu sun ƙulla alaƙa. To shi wai a ganin ku kaska anya tana iya mallake ma dabba bata sha jininta ba? Kun san abu ne wanda bai yiwuwa. Wato wannan alaƙar ba alkhairi ce ba, mugunta ce. Sannan kuma sojoji na Najeriya sun ƙulla alaƙa da sojoji na Faransa. Shi kwaɗon me suke ga sojojin Faransa, ko ko riba me suke gani ke da kwai ga sojojin Faransa? Shi ai suna ganin Faransa ƙasashen da suka kore ta, me yasa su suke rungumar ta a hannu biyu? To cikin biyu ne, ko dai suna shawa Faransa ta ba su kuɗi ne su zanki aikata aikin asha, amma kuma duk sojan da ke buƙatar gaskiya yake neman haƙƙin shi kuma zai aiki don Allah ne don ya ƙare haƙƙin 'yan ƙasa, ba zai taɓa rungumar Faransa ba. Ko da a ce ba musulmi ne ba, amma musulmi shi ba zai taɓa rungumar Faransa ba, saboda ita Faransa fa ba ta son addini kwata-kwata, ba so take yi ba. To wannan abin zai iya shafa arewacin Najeriya kuma ya shafi har Nijar ma. To wai da ake cewa a buɗe iyakan Najeriya da Nijar. To Abdurrahman Tchiani, na dawo gare ka. Shi ta ya za ka iya tunanin mutumin da maƙiyi ne a gare ka, ka kore shi, sannan kuma wanda kake ganin ba maƙiyi ne a gare ka ba, kuma sannan ya je ya rungumi maƙiyinka wanda kake ga shi zai cutar da kai, sannan kuma ka ce wannan za ka ƙulla alaƙa da shi? Idan ba Allah ya taimaka ba, sai ka ga an samu ɓaraka wadda ba ta da wani amfani. Saboda buɗe iyakan Najeriya da Nijar, alhalin Faransa kuma tana tare da Najeriya, sun samu hanyar cutar da musulmi da arewacin Najeriya da Nijar. Amma idan aka ce babu wata alaƙa, Faransa kenan za ta ji tsoron shigo Nijar. Har da dai ni ba ni buƙata a cewa ba za a buɗe iyakan Najeriya da Nijar ba, in ce ba na so koko a'a, ina so saboda arewacin Najeriya musulmai ne kuma 'yan uwana ne. A ci gaba da hulɗar kasuwanci. Sai dai abin da sa na faɗi haka, ina kallon matsalar da za ta iya faruwa zuwa gaba. Shi ne nasa na faɗi wannan. Saboda Macron duk inda ka ga ya yada zangonsa.
To ba magana wai alkhairi ba ne ya kai shi, cuta ce. Wallahi har na rasa wani irin shugabanni ne a gare mu a duniyan nan, wa'anda ba su kamanta adalci sai dai rashin adalci. Ina muku fatan alkhairi jama'a.
To, da wannan saƙo na Sa'idu Sani Maraɗi za mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a dukkan al'amuran ƙasashenmu da kuma motsinmu da kuma yunƙurinmu da kuma dukkan shige da ficenmu. Mai sauraro, ɗan taƙaitaccen saƙo ko kuma mu ce rahoto ka saurara daga bakin ɗan uwa daga jamhuriyar Nijar, wanda ya batu akan abin da ya shafi buɗe bodan Nijar da Najeriya, wanda akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan harka kamar yadda ya faɗa. Macron da Tinubu ƙulla alaƙar su ba za ta zamo alkhairi ga al'ummar Najeriya ba da Nijar ɗin. Dole akwai maƙarƙashiya da kuma wani abu a ƙasa, domin za a iya wuya da kuma dukkan wani abu da ya kamata don ganin an cutar da Najeriya da Nijar muddin Macron ya samu gindin zama a Najeriya. To ya yi kira ga Bazoum da kuma Tchiani kamar yadda kuka ji daga gare shi dai kan al'amuran jamhuriyar Nijar ɗin da ma maƙarƙashiyar da take wakana a jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙo Ilahu mai duka ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a dukkan al'amuranmu. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen rahoto daga wannan tasha ta mai albarka. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi, ya sa mu gudu tare kuma mu tsira tare. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani saƙo, tsokaci ko wani batu ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Fatan alkhairi tare da fatan za mu huta lafiya gaba ɗaya al'umman musulmi. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya tsare mutuncin mu, ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.